Idan kai zina ka tuba, Allah zai yafe maka. Sai dai ita kuma matsalar ta ita ce, idan zina ta keta alfarma ce, sai ka je ka nemi wanda ka keta wa alfarmar. Haka idan zina ce da matar wane, ko da ‘yar wane, ko da jikar wane, ko da kazar wane, sai ka je ka ainihin nemi ya yafe maka. Ta iya yiwa a ce, a yo, ai duk zina ‘yar wane ce. A'a, ba haka muke nufi ba. Karuwa wadda ta riga ta sanya kanta, ta sa wa kanta signboard, wannan ba ta cikin alfarma kowa. Duk wanda ya zina da ita, alfarma Allah kaɗai ya keta, sai kuma alfarma kanshi. Ba matar kowa ba ce, ba 'yar kowa ba ce ta gabatar da kanta a matsayin haka, amma a 'ya ce tana cikin kular ubanta. An fahimta? Mace ce ta aure, ko kuma wata wadda tana cikin tsarin wani mai mutunci, sai kai zina da ita, to wannan zinar akwai keta alfarma. Na haka ya zama zina mafi muni ita ce zina da uwa, domin in kai zina da uwarka, bayan ka saba ma Allah, to ka keta alfarmar ubanka. Idan kai zina da uwarka, ka keta alfarmar sauran 'yan uwanka. Idan kai zina da uwarka, ka keta alfarmar uwarta da ubanta da sauran nata dangin. Shi yasa ka ga waɗanda suka danganta zina ga As-Sayyida Aisha, da Allah ya zo warware maganar, sai ya waiwayo gidan Abubakar ya ce, "La tahsabuhu sharran lakum," kar ku ɗauka sharri aka yi muku, domin idan aka danganta zina ga 'yarka, to gaba ɗayan jininka kaf an ɓata ku. Hakan aka yi zina da 'yarka, to gaba ɗaya an ci mutuncin family ɗin gidan gaba ɗaya. Ya kamata ku gane wannan. To zinar da ke biye da ta uwa a wajen muni ita ce zina da matar makwabci, saboda makwabci yakan amince da makwabcin shi, yakan saki jiki da makwabcin shi, mai rufa mai asiri ne, mai kare mutuncin shi ne. To sai ya zama karewar tona mishi asiri da cin mutuncin shi, ya yi zina da matar shi. Sakamakon wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo yana lissafa manya-manyan laifuffuka a wajen muni, sai ce haka kuma ka yi zina da matar makwabci.